Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. An tafka zazzafan muhawara a Majalisar Dattawan Najeriya a ƙoƙarin yi wa dokokin harajin ƙasar kwaskwarima. Wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai sama da manyan motoci 700 ɗauke da kayan agaji da ke dab da isa Sudan. Hakanan za ku ji cewar Mexico ta ce za ta mai da martani idan har Trump ya aiwatar da ƙudurinsa na ƙara kuɗin harajin kayayyaki da ƙasar ke kaiwa Amurka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi zama na musamman a jiya Laraba da masu ruwa da tsaki don sake nazarin batun gyara dokokin harajin ƙasar wanda ya haifar da cece-kuce, kamar yadda za a ji a rahoton wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar.
Wannan gyaran dokokin haraji ya yi matuƙar janyo ta da jijiyan wuya, musamman saboda ganin kamar zai fifita wani ɓangaren Najeriya akan wasu. Sanata Ali Ndume ya bayyana yadda yake kallon zaman nasu da cewa:
Wannan ba lokaci ba ne wanda za a yi ma maganan haraji in ba dai a sauke haraji ba, ba maganan da za a yi akan cewa za a kara haraji. Mutane suna cikin mawuyacin hali. Ku koma wajen iyayenmu, su ne sarakuna, ku koma wajen shugabanmu, su ne gwamnoni. In sun amince, ina tabbatar musu cewa za mu yi passing kudirin.
Shi ma ɗan majalisar wakilan tarayya Honorable Inuwa Garba ya bayyana ra'ayinsa da cewa:
Ita duk abin da za a yi ya zan kai ita ƙasar ne a gabanka. Ai nauyin al'umma ne akan bayar za ka irin wannan dokar ba tare da tuna al'umma.
Shugaban majalisar amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Nastura Ashir Sharif, ya bayyana cewa:
Ita gwamnatin tarayya ta yi kuskure. A ƙasa akwai National Economic Council wacce mataimakin shugaban ƙasa ke jagoranci da gwamnoni. Bai kamata a ce ta gwamnatin tarayya ta zauna ta yi wasu dokoki da za ta tafi majalisa a ce ba a nemi nasu ra'ayi da fahimtar ba. So da haka wannan formula da suka kawo ta akwai kuskure da son rai a cikinta. Kuma su 'yan majalisa su sani cewa fa mutane suna kallon su, gwamnoni sun fito sun faɗi matsayinsu, sarakuna sun faɗi matsayinsu.
Jama'a da dama na nuna rashin amincewa da gyaran dokokin harajin a abin da suka ce akwai lauje cikin naɗi. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Kotu ta ba da umarnin tsare tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta gurfanar da shi bisa zarginsa da karkatar da al'ummar jihar a lokacin da yake gwamna. Mai shari'a Marian Anini ce ta ba da umarnin tsare Yahaya Bello a hannun hukumar EFCC har nan da 10 ga watan Disamba mai zuwa bayan takaddamar da aka yi tsakanin lauyoyi da ke kare ɓangarorin biyu kan buƙatar ba da shi beli. Yayin da kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya sanar da dawo da aikin matatan mai ta Fatakwal a ranar Talatar da ta gabata, tuni motocin kamfanin suka fara lodin mai daga matatar. A gefe guda kuma ƙungiyoyin dillalan mai da masana harkokin mai na ƙasar na fatan cewa hakan zai sanya farashin sa ya sauko. Dangane da haka, sakataren ƙungiyar wato sakataren kuɗi na ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN, Musa Yahaya Mai Kifi, ya ce kawo yanzu dai ba su samu damar fara sayan mai daga matatar ba.
Muna murna da fara aikin da Port Harcourt Refinery ta yi, saboda shi zai kawo a sami wadatar man fetur ɗin a ƙasa gaba ɗaya, tunda ga Dangote suna yi kuma ya zamanto cewa Port Harcourt ma suna yi, wanda kuma muna sa rai a kowane lokaci a Warri Refinery su ma za su fara aiki. Sanadiyar hakan zai kawo a sami wadatuwan man fetur ɗin a ƙasa. Maganar farashi wani abu ne wanda muna ganin cewa idan competition ɗin ya yi tsamari, Dangote suna ba da nasu farashin, su ma suna ba da nasu farashin, kuma masu kawowa daga waje su suna ba da nasu farashin, zai iya yiwuwa a samu sauƙin nasa. Batun shi kansa crude oil ɗin nan, a dokar da aka yi ta man fetur ta PIA, babu zancen cewa a sayar da mai na crude oil da farashin gida. Dole duk farashin da za a sayar da shi zai zama to an sayar da shi a farashin ƙasashen waje ne. Ba za a dan samu dan sauƙi dai dan daidai gwargwado, amma inda ana neman sauƙi na kirki har sai an yi wa wannan dokar gyara.
Musa Yahaya, sakataren kuɗi na ƙungiyar IPMAN kenan.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da bincike kan zargin cin zarafin mata da ƙananan yara 'yan gudun hijirar Sudan da ke Chadi, biyo bayan wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na AP ya fitar. Wata mata da kuma wata yarinya da ke samun mafaka a sansanin 'yan gudun hijira da ke Chadi sun bayyana cewar ma'aikatan ba da agaji sun ci zarafinsu ta hanyar yin lalata da su. Hukumomin Chadi da na jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar sun gudanar da wata tattaunawa ta musamman a wani mataki na ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa harkokin tsaro a tsakanin iyakokin ƙasashen biyu da aka jima ana suna fuskantar hare-haren ta'addanci daga ƙungiyar Boko Haram. Wannan mataki dai na zuwa ne jim kaɗan bayan wani hari da ya ritsa da sojojin Chadi a lokacin da suke kan gudanar da aikin tsaron ƙasar. Gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya mana ƙarin haske kan wannan tattaunawa.
Sanin kowa ne cewa da Niger da Chad makwabtan juna ne, kuma muna fama da wannan 'yan ta'adda da ake ce ma Boko Haram. Baya-bayan nan ba da daɗewa ba sun kai wata mummuniyar hari bisa ga jami'an tsaron Chadi inda suka yi ɓanna da yawa. Shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya zo hal inda aka yi wannan hari kuma ya shirya sojojin shi don su mai da martani. A kan wannan kun san abubuwa ne wanda in sun faru su 'yan ta'adda in an tarwatsa su sukan neman ɓuya a ko'ina kuma suna iya shigo mana Nijar. To don haka ne muke da ƙaƙƙarfan ma'amala tsakaninmu da maƙwabtanmu don saboda wannan munafukai ba su ɓoye mana ba a Nijar, ba su ɓoye ba kuma a cikin Chadi. Kuma mun samu umarni daga shugabanninmu cewa mu ɗauki dukkan mataki da ya kamata mun tabbatar da shimfiɗar tsaro a tsakaninmu da maƙwabtanmu na Chadi.
Janar Ibrahim, gwamnan jihar Diffa kenan. Shugaban gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya naɗa Shu'aibu Kadadi a matsayin jakadan ƙasar a jamhuriyar Benin a wani mataki da ke nuna sake farfaɗo da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. To kar da a sha'afa, labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Fiye da motocin abinci da kayan agaji 700 ne ke kan hanyarsu na zuwa Sudan, ƙasar da ke fama da tsananin yunwa bayan samun sahalewa da gwamnatin ƙasar, kamar yadda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Bayanan hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce motocin na ɗauke da tan 17,500 na kayan abinci wanda zai isa a ciyar da mutane akalla miliyan 1.5. Mai magana da yawun hukumar Leni Kinzli ta shaida wa manema labarai a birnin Geneva cewa tuni gwamnatin Sudan ta ba da damar shigar da motoci 700 zuwa ƙasar, kuma nan da kowane lokaci za su fara kutsawa. Leni ta ce karewar lokacin damuna ya ƙara ta'azzara yunwar da jama'ar ke ciki, don haka ya zama wajibi mahukunta su dubi al'ummar ƙasar da idan rahama. Jami'ar ta ce babban fatan hukumar WFP a yanzu shine gwamnatin ƙasar ta ci gaba da bayar da haɗin kai a ƙoƙarin da ake yi na wadata mutanen da yaƙi ya ɗaiɗaita da abinci. Bayanai sun ce yankunan da za su fi amfana da abincin sun haɗar da Zamzam da kuma Darfur, inda a yanzu rikici tsakanin sojojin gwamnati da na RSF ya fi ƙamari.
Shugabar Mexico Claudia ta ce ƙasarta za ta mayar da martani idan har zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya aiwatar da barazanar tsawwala harajin kashi 25 ga kayayyakin da take shigarwa Amurka. Michael Kuduson na ɗauke da cigaban labarin.
A wani taron manema labarai da ta saba yi a kowace safiya, Sheinbaum ta ce idan Amurka ta ƙara haraji, Mexico ma ba ta da wani zaɓi face ta tsawwala, abin da ke nuni ƙararra cewa ƙasar na shirin mayar da martani akan babbar aminiyarta a fannin kasuwanci. Shi ma nasa ɓangaren, ministan tattalin arzikin Mexico Marcelo Ebrard ya ce shirin da Trump ke yi tamkar yi wa kai mugunta ce, kana karan tsaye ne ga yarjejeniyar hulɗar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen Mexico, Canada da Amurka, yana mai kira ga haɗin kai a yankin maimakon yaƙin kasuwanci. Ya ƙara da cewa matakin Trump zai yi wa ɓangaren ƙera motoci illa, yana mai cewa farashin motoci za su karu da dubban daloli, wanda hakan zai shafi kamfanoni irin su General Motors, Ford, Stellantis da sauransu. Mexico ce babbar kawar Amurka a fannin kasuwanci, kuma ɓangaren kera motocinta na da matuƙar muhimmanci a gare ta, inda ta fi fitar da motoci zuwa Amurka.
Masu gabatar da ƙara na Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya sun buƙaci kotun ta ba da sammacin kama jagoran gwamnatin sojin Myanmar sakamakon zarginsa da cin zarafin al'ummar Rohingya.